Yammacin ranar Talatar da ta gabata ne fitacciyar jarumar TikTok da Instagram Rahama Sa'idu ta wallafa wata sanarwar korata da ta ce kwalejin koyar da aikin jinya da kimiyya ta jihar Kebbi ta yi a shafinta na Instagram. A cewar ta, kwalejin koyar da aikin jinyar da kimiyya da ke birnin Kebbi ta kore ta daga karatu daga wannan makaranta bisa irin abubuwan da ta ce tana yi a shafukan sada zumunta, musamman TikTok da Instagram. To sai dai wasu rahotannin bayan fage da muka samu sun tabbatar mana da cewa Rahama bata yi ƙoƙari ba ne a jarabawarta. Hakan yasa aka sanya ta maimaita aji, wato repeat. Ita kuma sai ta daina zuwa makarantar baki ɗaya. Wannan ta sa ta kori kanta da kanta kamar yadda doka ta tanadar. Inda daga bisani kuma kwalejin ta wallafa wata sanarwa da ke cewa Rahama Sa'idu tsohuwar ɗaliba ce a kwalejin koyon aikin jinya da kimiyya da ke birnin Kebbi, wadda aka kore ta sakamakon rashin bin ƙa'idojin kwalejin. A cewar sanarwar da kwalejin ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce yana daga cikin ƙa'idojin kwalejin cewa duk ɗalibi ko ɗalibar da ta kwashe makonni 3 bata je makaranta ba kuma ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili na gaskiya ba, kai tsaye irin waɗannan ɗalibai za su maimaita wannan zangon karatu nasu. To sai dai a cewar sanarwar, Rahama Sa'idu ta faɗi jarabawa ne watanni 5 da suka gabata. Tun daga wannan lokaci ta bar zuwa makarantar ba tare da wani dalili ba, sannan ta ƙi maimaita zangon karatun nata kamar yadda doka ta tanadar. Har ila yau ta gaza amsa takardun tuhume-tuhume wanda ake yi mata sau ba adadi, har dai hakan ya kai ga matakin korata daga wannan makaranta. Ko da yake kwalejin kimiyyar jinyar ta birnin Kebbi ta ce ko kusa ba san cewa Rahama Sa'idu 'yar TikTok ba ce, domin haka duk zarge-zargen da Rahama ta yi akan kwalejin ƙarya ce tsagwaranta, maras tushe balantana makama, zargi ne kawai don ɓata sunan kwalejin wanda ya kamata jama'a su yi watsi da shi. Har ila yau dai a wani ɓangare na binciken da muka yi, mun samu kwafin wata takarda ta amsa tuhumar aikata laifi da ake zargin Rahama da aikatawa, inda ta ce ta gamsu ta yi laifi kuma tana roƙon a yi mata afuwa. Kun ga kenan idan ba rami me ya kawo rami. Har ila yau fitacciyar jarumar TikTok ɗin ta wallafa wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda take kuka wiwi tana roƙon da a shiga lamarin nata domin agaza mata kada wannan kora ta tabbata har abadan abidina.
Dai ina ƙara ba da haƙuri, an kore ni a makaranta, ba wai jin daɗi na ba ne haka, saboda ni ce babba a gidanmu. Mu ba masu ƙarfi ba ne, iyayena ba masu ƙarfi ba ne, ina da ƙannai shida. Abinda kawai yake damuna shi ne ina zan fara. A yanzu ma ba wai ina dai ƙoƙari iya ƙoƙari na, ina da ƙannai shida ga iyayena, ban san ta ina zan fara ba. Ga kasuwanci sun ce sai na daina kasuwanci, ba zan iya daina kasuwanci ba. Da shi nake samu nake rufa ma kaina asiri kuma nake yin ma ƙannaina da sauransu. Yanzu haka ƙannaina biyu za su je universities, babu yadda zai yi. Motar da dai ake mana abin nan da ita ake kawo mana kuɗi, da ita ce babana ya tsari ma motar dai ga ta nan ma ba ta gyaruwa gaba ɗaya. Idan suka kore ni makaranta kuma aka hana ni kasuwanci na, ba ma adalci ba.
Fitacciyar jarumar TikTok Rahama Sa'idu kenan a lokacin da take sharɓar kuka a wani faifan bidiyo da ta wallafa, tana roƙon a ji ƙanta a taimake ta kada korar da makarantar da take yi ta tabbata har abada ta tafi kenan. Muna fatan wannan zai zama darasi ga 'yan baya, idan ana karatu to a mai da hankali a kan shi, domin rashin yin hakan na iya haifar da dana sani wanda masu iya magana ke cewa ƙeya ce.